Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada. Babi na 9. Ba yadda aka faɗa maka al'amarin ya kasance ba. Ban zage su ba har abada kuma ba zan zage su ba. Kada ka kore ni a gidanka. Zai iya zama sanadin taɓarɓarewar al'amura masu yawa. Ka mana dukkan hukuncin da za ka gamsu. Ka taimaki kanka ka kuma tseratar da ni faɗawa halaka akan waɗanda ba sa nufin ka da alheri. Ya jijjiga kai ya ce, ya bi ki yawaita hamdala da baki zo a cikin mutanen farko ba. La shakka da irin ku ne masu kafiya akan ra'ayinku ko da ya ci karo da gaskiya. Na ji ba zan kore ki ba, amma dole ki nisa da gidan nan tun ban fusata na miki baki ba. Tunda baƙin cikin da kika cusa mini a sanadin musayar yawun da kika yi da iyayenki ba mai sauƙi ba ne. A kan ƙannena mahaifiyata take mini mugun baki. Ya biki ba a sannu fa. Na sake tsorata na ce, Allah ya huci zuciyarka baba, Allah ya shiga cikin al'amuranka, ya iya maka da iyawarsa. Nan da nan ya sauka ya hau faɗin amin. Gobe ki shirya ki tafi gidan Salihu har sai na neme ki. Saura can ɗin ma ki nemi gigita masa zaman lafiya a gidansa. Dan na san za ki gano masa laifukan da iyalansa take yi wanda shi yake yin uzuri a cikinsu. Na yi ƙasa da kaina na kasa cewa komai. Washe gari kuwa Gwaggo da kanta ta shirya mini kayana a ledar biba. Tana ta jaddada mini idan na kuskura na yi rikici da matarsa to ba tantama da ita na yi. A sanyaye na ce komai zan gani zan rintse idona, babu ruwana, ko da kuwa za ta tsokane ni. Wani irin salama ya shiga Gwaggo tana faɗin, yauwa yabina, Allah ya sassauta miki. Anas ne ya fara yi mini gaba da kayana yayin da za mu tafi da Nazira da Ikilima. Idan an jima Nazira sai kuka take akan tafiyar da zan yi na barta. Na yi shirin zuwa gaida Dada, wannan rashin zuwan wannan gaisuwar ba ƙaramin abu take mayar da shi ba. Babu kuzari na ce, Nazira, mu je mu gaida Dada. Ta girgiza kai tare da cewa, je ki kawai, bana jin daɗi, an jima na leƙa. Na ce Tom na tafi. Ina jin daɗi tare da ƙarfafawa kaina gwiwa. Ko na rasa soyayyar kowa a fuskar zumunci, ina da yaƙinin ba zan rasa soyayyar Nazira ba. Tana so na fiye da zatona, haka ni ma nake son ta tamkar yadda nake son shaƙiƙiyata Yaya Ummi. Tun daga bayan katangar Dada nake jin tashin muryoyinta da na 'ya'yanta. Na ƙarasa har cikin soron sosai na dinga jin kumfar bakin da Baba Maryo uwar Nasiba take yi akan ba za ta taɓa yadda a ɗauki Nasiba a bawa Tijjani ba. Kuka take wiwi tana cewa sai dai a ga laifina a banza, amma wannan haɗin ba mai yiwuwa ba ne. Yayin da Baba da Bulkacuwa take faɗin, ai ban ga laifinka ba, gaskiyar magana kika faɗa. Kuma dama mutum shi yake mutunta kansa, da ya natsu ya zama mutumin kirki, ina ce a ko'ina ma zai nemi aure a bashi. Yanzu kuwa da ya zama abin da ya zama a cikin danginsa ma gudunsa za a yi, bare a waje. Dada ta ce ya isa haka, ba cece ku ce za ku yi mini ba. Na rufe wannan maganar, na yi zaton auren nasa ita zai kawo masa daidaito tunda tana son sa. Idan aka yi sa'a sai ya shiryu. Ruwan wanka aure kaɗai maganin wanda kowacce suka fanɗare ne, amma tunda abin zai zama tashin hankali a bar maganar haka nan. Nasiba ba matarka ba ce. Kafin na yi wani motsi sai jin muryar baban tsakiya ya yi yana faɗin, haka zalika wannan 'yar iskar yarinyar ba matar Jabir ba ce. Ko bayan raina idan aka bari ya aure ta wallahi Allah ya isa, na faɗa a gaban ku. Kuma yanzu ma idan na tashi zan je na sami Yayi Sani na tabbatar masa babu maganar aure. Mun gama magana da Iliya mai Jidda zai aura. Domin ba zan yarda ya ɗauko mini majanuniyar yarinyar nan ta zo ta tarwatsa mini zuri'a ba. Daidai lokacin da na yi sallama na gaida Dada, sannan na gaishe su a jam'u. Babar Bulkacuwa ce ta amsa cikin ƙarfin hali tana danne ɓacin ran da yake kutso mata. Ni ma na yi jarumta cewa ashe kin zo baba. Ta ce na zo ɗazun nan, kin san sammakon zuwa nake yi saboda motar Jos muke shigowa. Na yi yaƙi na ce sannu da zuwa. Na miƙe da nufin tafiya sai kuwa baban tsakiya ya ce dawo ki zauna. Na zauna ina kallon sa ƙir domin ya riga ya wanke mini zuciya a zuciyata. Ya kausasa murya ya ce ki hanzarta turo wanda kuka shirya domin kuwa watan jibi da saba'a za ku bar gidan nan. Cikin son nuna masa iyaka na ce to ai Jabir naka muka daidaita da shi. Wannan satin zai iso garin, wajen ka zan turo shi ko wajen baban kasuwa. Ya zabura ya mana dakuwa ya ce mara kunya, mara mutunci, ki zagi dan uwana ki mana tsaki a gabana, ki yi zaton kuma za ki zama surukata. Ko dai bayan sharholiyar da kike yi har shaye-shaye kike haɗawa da shi.
To saurara ki ji, Zabir ba zai auri wanda za ta zagi ubansa ba. Babu fargaba na ce na karɓi wannan hukuncin da hannu biyu baba. Ban kuma saka ka cikin masu son rai ba, domin na laifin da na cancanci hakan. Alfarma ɗaya nake roƙo a wajen ku tunda ni ce bani da tarbiyya. To ku musanya wa yayi Jabir ni da Nazira, domin dukkan ku nan ba wanda zai zarge ta da rashin tarbiyya ko sharholiyar da ni nake yi. Nan da nan baban kasuwa ya ce an ƙi a bashi ita ɗin don uwarki makira algunguma mai jidda ce matarsa har a ƙiyama kuwa. Ga mamaki na sai na miƙe na tsinci kaina da cewa gaskiya baban Marina ni ba a so, shi kuma har yana korata saboda ku. Ba komai, Ubangiji ya sanya alheri. Har na fice ba wanda ya iya buɗe baki ya ce mini ƙala, tsabar kaɗuwar da suka yi da farcina. Baban Tsakiya ne cikin fushi ya ce ba shakka dangin uwar yarinyar nan akwai majununai. Na so na tsaya na ce kowane ɗa ya fi na so na tsaya na ce kowane ɗa ya fi gadon dangin ubansa, don ya gane su ma majununai ne ba mutanen kangiri ba. Sai dai kuma duk iya shege na ai wata fuskar ta bi gaban mari. Ƙannen ubana ne. Ta kowace fuska idan na yi musayar yawu da su ni ce bani da gaskiya. Sai kawai na haɗiye. Ina fitowa na yi kicibis da Bulkacuwa yana tsaye da buta a hannunsa. Tabbas na ga bayi ya fito. Na tabbatar kuma ya ji komai har maganganun da aka yi a kansa da Nasiba. Domin gaba ɗaya manyan idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Na wuce shi ban sake kallo na ba. Na wuce shi ban sake kallonsa ba. Kallonsa kaɗai ya sanya na ji tamkar na yi amai tsabar yadda na washe shi. Wannan abin da na yi ya sake kiɗima wannan bayin Allah, domin dukkansu ba wanda maganar ba ta shige shi ba. A ranar na koma gidan Yayi Salisu ban san wainar da ake toyawa a gidan Marina ba. Zama nake yi irin na taka tsantsan a gidan, ba don komai ba sai togajiyar da aka yi ta yi mini a gida. Da safe zan yi wanke-wanke da shara, na yi wa ɗansu wanka, shikenan sai na shige ɗaki. Idan ta gama abinci za ta zuba min. Yadda nake gudun ɓata mata, haka ita ma take kaffa kaffa don kada na ga bekenta, ko idan na koma gida na ba da baƙin labari a kanta. Ranar da na yi kwanaki 4 sai ga Nazira da Ikilima. Muka yi hira, sun kusa tafiya Nazira ta ce Ikilima ta fita ta jira ta a waje. Ba mu su Ikili ta fita. Ta sassauta murya tabbacin ba ta son a ji maganarta. Kin san me yake faruwa kuwa a gida? Na girgiza kai ina faɗin a'a, ina zan sani Addanazi. Ta sake yin ƙasa da murya ta ce wata yarinya ce ta yi cikin shege har ta kusa haihuwa fa. To ana ta shari'a da ta lissafo waɗanda suke mu'amalantar ta har da yaya Bulkacuwa, yanzu haka kullum sai sun je kotu. Zuciyata ta harba da tsananin gaske. Na ce Tijjani gaskiya baya kyauta mana. Gaba ɗaya sai ya gama ruguza darajar gidanmu, alhalin shi ba ɗan gidan ba ne. Nazira ta ce abin ai sai haƙuri, biki ga yadda ya zama. Ya kuma kafe akan ciki ba nasa ba ne, ba zai karɓa ba. Baba ta Bulkacuwa ita ma ta zama abin tausayi tsabar baƙin ciki. Hawaye ya ɓalle min, wata irin damuwa ta shige ni. Kishin zumunta ya murɗe ni. Ko yaya ba za ka so ganin jininka a cikin tozarci ba. Mun jima a hakan kowa da ƙwallarsa. Ta ce jiya Malam Yunus Ekons ya aiko a bashi izinin neman aure na. Kin san tunda matarsa ta rasu a wajen haihuwa har yanzu bai sake wani auren ba. Ga yaron nan tuni ya shekara 2. Na riƙo ta ina faɗin kai na yi murna sosai, Allah ya tabbatar da alheri, mutumin kirki ne. Na amince Adda Nazi ta so shi ta bashi dama, Allah ya sanya albarkar a tafiya. Muka fito ina masa rakiya tana cewa Abdul sau 3 yana zuwa amma baba bai bari an faɗa masa inda nake ba. Na ce zai bari ne domin ko yayi Jabir ne autan maza na bar shi Nazira. Ta riƙo hannuna ta ce madalla da zuciyar yabon Marina. Ni na san zuciyarta ba za ta ci gaba da son wanda za ta yi kuka a hannun ahalinsa ba. Ba za ta so wanda ubansa yake kyamatar mu ba. Insha Allah sai kin auri wanda ya fi shi komai. Aurensa da mai Jidda kuma ba ma adawa. Sai kuma kuka ya goce mata. Ni ma hawaye ya sake zubo min domin idan na ce ba na son sa ko abin bai dame ni ba na yi ƙarya. Amma zan nuna wa baban tsakiya ni dai 'yar halakce, ina kishin ubana ina kuma kishin kaina. Babban rufin asirin da Allah ya min shine dama ina da Abdulrashid, su biyun duk ina son su amma na fi son Yaya Je. Ya fi ɗaukar hankali na matuƙa da gaske, sai dai zan iya rayuwa da Abdul ba tare da na takura ba. Sai da muka yi kukan mu san ranmu sannan muka je gidan Yaya Salamatu muka ba ta labarin halin da ake ciki. A sanyaye ta ce babanmu ne ba sa so fa, gara miki hakan, Allah ya kawo miki mafi alheri, me za a yi ma da auren dangi irin namu ne? Mun jima sosai sannan muka tafi. Bayan na bata labarin Malam Yunus da yake son Nazira, ta yi murna ta yi farin ciki, ta ba mu 500 mu hau mashin.
Bayan ta ba Naziya kaya a leda ta kai wa mamansu. Na koma gidan Yayi Salisu, su kuma suka wuce gida. Kwana na 6 da barin gida sai ga Yayi je a gidan Yayi Salisu. A matuƙar birkice na gan shi. Ya kasa mini magana tsawon lokaci kafin ya ce, "Me yasa haka, Yabi?" Ba walwala na ce, "Me yasa me kenan?" Ya ce, "Na ɗauka ko biki haɗa komai da su baban tsakiya ba za su ci darajata, bare kuma iyayenki ne da za su ɗaura miki aure." Na ɓata rai na ce, "Ba ma na buƙatar su yi mini walittaka, Jabir, domin komun kashin babanmu da ake gani, Ubangiji ya azurta shi da yara mazan da za su maye mana gurbin kowa. Kai ko bani da 'yan uwa maza a cikin gidan, wallahi Ammar da Bulkacuwa za su iya ɗaura mini aure duk da kasancewar su 'ya'yan mata ne. Amma idan har ya kasance sai ku, la shakka zan iya saka hula na wakilci kaina ko kuma na samu alƙali ko liman." Jikinsa ya matuƙar yin laushi. A sanye ya ce, "Ni yanzu menene laifina a nan, Yabi?" Yana rufe baki na ce, "Rashin biyayyarka. Na tabbatar an faɗa maka ka kiyaye ni domin ban cancanci aure ni ba. Domin ban cancanci ka aure ni ba, saboda mahaifina ba shi da daular duniya." Ya yi ƙasa da kansa ya ce, "Ni da muke magana ki daina sako mini manyanmu, domin wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba." Na galla masa harara na ce, "Madalla." Na tsuke bakina na yi gum. Ya maraice ya ce, "Yabi, kada ki bari a ba da ƙofar da za a yi mana farraƙo. Ina son ki, ina ƙaunar kasancewa da ke. Jikina na bani kamar ma na kusa barin duniyar nan. Ki taushi zuciyarki, kada ki zalunci wanda yake tsananin son ki, Yabi. Ban miki komai ba, kai da ke hukunta ni da laifin da ba ni na yi miki shi ba." Jikina ya yi sanyi, na kasa magana domin gaba ɗaya ya ɗaure ni da jijiyoyin jikina. Zufar da take karyo masa ta sanya na sake jin sonsa na taso mini. Kafin na yi magana sai kawai na tuno maganganun mahaifinsa a kaina. Wai ni da nake a matsayin ‘yarsa, ‘yar ɗan uwansa, amma ya jefe ni da mafi munin kalma, wai ina bin baza. Kenan ni karuwa ce. Bayan ga hakan kuma ya ci mutuncin mahaifina wanda wansa ne. Take na ji ƙarshen jakanci ne na ci gaba da mu'amalantar jininsa da sunan soyayya, musamman da ya ce yana tausayin zuri'ar da kansu zai kwaso musu ne. Na ɗago cikin zafin zuciya na ce, "Jabir, mu yi datse wannan soyayyar, kaji? Na rantse maka tun jiya na sheƙe ta, na kwashe mata karama. Babanka ya tabbatar mini Mai Jidda ya zaɓa maka, domin ita ce arzikin ubanta ya daidai da nashi. Ban yi baƙin ciki ba, domin kullum zaɓin Allah muke nema. Alhamdulillah, na karɓi wannan ƙaddarar da hannu bibbiyu, domin Ubangiji na barwa al'amarina ya yi mana zaɓi da kansa. Amma zan roƙe ka, Yayi Jabir, ka yi iya ƙoƙarinka wajen taka birki a taɓa mutuncin baban Marina da ahalinsa. Ina jin tsoron kada wannan matsalar ta yi girman da ba za ta gyaru ba. Ina jin tsoron kada a wayi gari a ga gidan Marina ya zama sansanin yaƙi a tsakanin jini guda." A matuƙar birkice ya ce, "Allah kada ya ƙaddara mini ganin haka, Yabi. Ina fatan mutuwa ta riske ni kafin wannan lokacin." Na girgiza kai na ce, "Shikenan." Ya marairaice ya ce, "Na tsugunna miki, Yabi Asiya, ki taimake ni, ki fahimce ni. Idan kin kwantar da hankalinki, ai za a samu sulhu ta sanadin aurenmu, sai mu kawo daidaito. An yi abin da ya fi haka muni, kuma an dawo an shirya. Kada ki tsananta, ki yanke mana hukuncin da babu laifina. Allah da kansa baya kama mu da laifin iyayenmu ko na 'ya'yanmu. Daure ki ji tausayina, na rantse idan kin bani haɗin kai, ba abin da zai sa na barki, komai za a yi kuwa." Na girgiza kai na ce, "Idan na yi hakan ba son ka nake da gaske ba. A gaban iyayenmu baban tsakiya ya ce idan ka aure ni Allah ya isa. Baya ga hakan kuma ya tsane ni, tsanar da ya danganta ni da karuwa ce ni, kuma ya ce na zage su. Hakan ya janyo ubana ya kore ni saboda shi kullum yana son su, yana musu kyakkyawan zato. Daga haka kuma sai kuka ya suɓuce mini. Bai hana ni yi ba, shi ma kuma idonsa ya ciko, jijiyar kansa ta yi ruɗu-ruɗu, tabbacin yana cikin ruɗu mai girma. Da muryar kuka na ce, "Mai Jidda ta fi ni kyau, ta fi ni gata, tunda babanta mai kuɗi ne, ta fi ni komai. Ka karɓi zaɓin iyayenka. Na tabbatar Ubangijin adalci zai juya maka al'amarinta fiye da al'amarinta, tunda ka yi biyayya. Zan faɗa maka gaskiya, ko zan yaudari kowa ba zan yaudare ka ba. Kana da muhimmanci a rayuwata, da gaske ina ganin mutuncinka. Na roƙi arzikin ka rabu da ni. Ni na riga na haƙura da kai wallahi, maganar soyayya kam ta kau." Ya numfasa ya ce, "Oh, haka ƙaddara ta zaɓa mini. Na so a ce kin saurare ni, na so a ce kin bani dama mun haɗa hannu da ƙarfe mun yaƙi wannan baƙar ta'adar da take neman zamewa al'amarin mu tamkar wutar jeji." Ina cikin zulumin yadda Ina cikin zillumin yadda zumuncin yau ya koma tsakanin masu kumbar susa. Ina cikin takaicin yadda aka jahilci ɗan uba. Ina matuƙar so a ce kin zama matata ta yadda za mu kawo ci gaba ta fuskar zumunci a cikin zuri'anmu ta hanyar mu'amalantar kowa da girmamawa. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.